Na'am. Yau nawa ga wata ne? Da shida ko? To, na'am. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, yau muna 26 ga watan Shawwal, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 6 shekara ta 2021. Sannan muna cikin littafin Jami'ut Tirmizi, sannan muna cikin Abawabu Salati ar Rasulillah, wato littafin da ya tattaro bayanai akan sallah. Sannan har yanzu muna cikin kuma wato babubbuka na lokatai. Sannan muna cikin babin da malamin ya kulla mana, shine babu ma ja a fil waqtil awwal min al fadl, babun falalar yin sallah a farkon lokaci, babun falalar yin sallah a farkon lokaci. To hadisi ɗaya ne ya rage mana, an gane ya kama mana hadisai akalla na mutum huɗu zuwa biyar, amma hadisin Abdullahi dan Mas'udu shi ya ƙara tabbatar mana da shauran hadisan da ingancin su. Za mu ƙarasa, akwai hadisi ɗaya da ya rage, shine haddasana Qutayba ko qala haddasana Layth an Khalid bin Yazid an Sa'id bin Abi Hilal an Ishaq bin Umara. Shi zaka jawo layi, majahuli ne inji waɗansu malaman, an gane. San ce kuma bai riski da Aisha ba, ma'ana tabi'i ne, an gane, amma majahuli ne. Kalmar majahuli a nan wajen, wato so ɗaya aka taɓa ganin ko an rawaito karatu daga wajensa, kuma akwai inkiɗa'i tsakaninsa da sai Aisha, sai ya sa shi kansa wannan hadisi ko ake ganin malam bai inganta ba, amma a wannan isnadin, amma akwai wani isnadi da ya inganta nan gaba. Malam ya ce an Ishaq bin Umara, daga Ishaq dan Umar, ana Aishata, to bai ga Aisha ba, sai yasa bai taɓa sallah a ƙarshen lokaci so biyu ba. Ma salla Rasulullahi salatan, an gane, liwaqati hala ahiri marrataini. Ita iya saninta, ta ce ni dai a iya sani na ban san annabi ya taɓa yin sallah a ƙarshen lokaci so biyu ba, hatta qabadahu Allah, a ila amma ta hayyar su, hayyar su. Anan qala al-qariyu, an gane, babban malami alƙari ya ce la'allaha ma habasat salatahu ma Jibrila, wataƙila bata kiyaye ba ne, bata kiyaye wato sallar annabi da ya yi tare da mala'ika Jibrilu ba, litta'allumu, don koyar wannan ba. Da wataƙila ta kiyaye wannan za ta faɗa, an gane ko. Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da muka zo farkon farkon wannan babi na auqatin salati, ai mun kawo ainihin wato bayani, mala'ika Jibril ya zo ya koya wa annabi, ya sanar da annabi lokatai na sallah ko, ai so biyu ya koya mara. Akwai inda aka yi a farkon lokaci, akwai inda aka yi a ƙarshen lokaci. Aka ce to wataƙila bata kiyaye wannan ba ne, ai kaga yayi sallah a ƙarshen lokaci, amma dan me? Litta'allumi walil jawazi, dan ya koyar. Ya ce to nan idan mutum bai riski farkon lokaci ba, khasatan yana dan uzuri, yana da uzuri, in yi a ƙarshen lokaci ai yayi ko. Sannan suka ce wa salatuhu ma'a sa'ili litta'alimi, wataƙila bata kiyaye sallar da annabi yayi ba ga mai tambayan nan dan ya koya mar. Dan bayan mala'ika Jibril ya koya mar, akwai wani mutum ya ƙara zuwa ko, duk mun yi a nan, ya ce ya Rasulullahi, wai ina son a sanar da ni lokacin sallah. Sai annabi ya mashiru kawai. Yau ya sallah a farkon lokaci ko washe gari ma ko ya yi sallah, amma sai ya tafi la'akhira a ƙarshen lokaci. Sai ya kira shi ya ce aina sa'ilu ko, ina mai tambaya? To cikin waɗannan lokuta ne na sallah guda biyu, da na je da nema da na yau, suka ce wataƙila bata wannan kiyaye ba ne. Ina fatan an gane, an gane shi ne ma'ana wanda wannan abin ya fara a rayuwar annabi kenan sau biyu ko, an gane. Amma lime li bayanil jawazi, dan a nuna mana ya halatta. Wataƙila da ta kiyaye wannan da za ta faɗa. Ina fatan an kiyaye da kyau ko. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Hadisin nan na Aisha haza wanda muka karanto ɗin nan, malam ya ce da'ifun, da'ifi ne, lil inqita'i, saboda akwai inqita'i, ma'ana ba su haɗu ba. In an ce inqita'i, an gane, Ishaqu bin Umara bai ga sayyida Aisha ba.
Ya ce lam yudrik Aisha, kaji ba, bai riski Aisha ba, ba su yi ma rayuwa tare ba. Na fata an gane, ba su yi rayuwa tare ba. Kamar yanzu mutum a ce malam ya ce ai Isa Waziri ya faɗa a gabana wata ran, Isa Waziri ya ce kaza, ya ce kaza, alhali shi kuma sanda Isa Waziri ya rasu ma ba a yi ba. Dan Allah ana ganewa? To kaga wannan sai a ce akwai yin gidaye tsakaninsu, san ma ba su haɗu ba. Ya ce kama ashara ilaihi al-musannafu, kama yadda Imamu Musannaf, babban malami Imamu Tirmizi, ya yi wannan isharar bi kaulihi, da faɗinsa a wata nusahar kenan, wataƙila ita ma akwai ta a gabanka. Imamu Tirmizi da bakinsa ya ce haza hadisun garibun, wannan hadisi ne garibi, wa laysa isnaduhu bi muttasilin. Kaga ya hukunta hadisin kenan, ya ce isnadin wannan hadisi ba muttasili ba ne, ai ma'ana bai ɗinke tsakaninsa da Sayyida Aisha ba. Idan malamin hadisi ya ce ma laisa isnaduhu bi muttasilin, to isnadin sa akwai inqida'i kenan. Shine kamar yanzu bayanin duk da muke yi cewa Ishaq bin Umar bai ga Aisha ba, dan haka wannan sai yasa ya tashi daga aiki. Yace wali annahu majhulun, kaji ina da wata illar kuma, sannan majhuli ne fi ma qalahu Abu Hatimin, kamar yadda Abu Hatimin ya faɗa, wa bana Asakira, da Ibn Asakir, wa bana al-Qattani, da Ibn al-Qattani. Kai bal qala az-Zahabi, Imam az-Zahabi ya ce tarakahum ma ad-Daraqutni, Daraqutni ya bashi. Idan kuma aka ce mutum mataruki ne ma, to kaga hadisin sa ma gaba ɗaya da'ifun jiddan ne. An kiyaye da kyau ko? To Daraqutni ne ma gaba ɗaya shi tarakahu, ya bashi. Illa sai dai anna Tirmidhiyya, Imamu Tirmidhi rahimahullah, hassanahu, ya inganta wannan hadisi kuma a wata nusar fa, kama yujadu zalika. Malam ya ce kamar yadda an samu haka fi ba'd an-nusuhi, a wasu nusuhohin, wallahu ta'ala alam. Inda Imamu Tirmidhi ya ce, wato gashi ya ce a wata nusar, qala Abu Isa hadha hadisun, kaji inda ya ce a wata nusar hadha hadisun hasanun garibun, sai kuma ya ce laisa isnaduhu bi muttasilin. Dan Allah kuna ganewa? A wata nusar me yawa a gaban ka akwai irin ta, to in ka gani irin wannan ka ja mata layi. Ina fata an gane, sai a ɗauka wahami ya samu shi kansa Imamu Tirmidhi din. Shi da kansa ya ce laisa isnaduhu bi muttasilin, sannan kuma ya ce hadha hadisun hasanun. Abin da yafi daidai hadha hadisun garibun laisa isnaduhu bi muttasilin. Kuna ganewa? Amma babu kalmar hasanun, sai ka ja mata layi. Ya hadisi zai zama hasanun tare da cewa shi kansa an gane tabi'in da ya rawaito an same shi akwai inqida'i, bai riski Aisha ba, sannan kuma majhuli ne, ya zai zama hasanun? Dan Allah kuna ganewa? To amma malam ya ce qala Abu Abdullahi al-Hakim, Abu Abdullahi al-Hakim wato mai littafin Mustadrak, shi ma wanda ya istidraki ala sahihaini, ya ce haddasana Abu Ja'farin Muhammad bin Salih bin Hani, haddasana al-Husayn bin al-Fadl al-Bajali, haddasana Hashim bin al-Qasim, haddasana al-Lays bin Sa'd, ana Abin Nardi, ana Amrata, ana Aishata. Amrata ta ga Sayyida Aisha, ita babu yan kidayi tsakaninsu, kuma sannan ita kanta suka ce daga cikin manya-manyan tabi'ai, sakatun mata ne. An gane ɗaliban Sayyida Aisha. Ga abin da ta ce a wannan, sai ta ce qalat Aisha, ta ce ma salla Rasulullahi salata liwaqtiha al-akhiri hatta qabadahu Allah. To kaga wannan isnadin ya fi wancan inganci. Saboda haka wannan magana daga Sayyida Aisha sai mu inganta ta ta hanyar wannan ruwaya ta Amratu. Kuna ganewa? Amma ba ta hanyar Ishaq bin Umar ba. An gane? Kamar yadda a ruwayar Abdullahi, an gane, al-Hakim gashi ya kawo isnadi sahihi, shi da kansa ya ce haza hadisun sahihun ala sharɗin shaykhaini, ya inganta domin babu in kiɗayi tsakanin Aisha da Amratu. Sannan Amratu kuma ita wace ce? Saka ce. Dan Allah ana ganewa? Saboda haka wannan hadisi ya inganta, amma ta ruwaya Amratu. An giyaye da kyau ko? Ba ta ruwayar Ishaq bin Umar ba. Sannan qala Shakir, an gane, Shakir Ahmad Shakir ya ce ya inganta wannan isnadi. Isnadin nan nawa? Na Abdullahi, an gane, al-Hakim. Wa zakara, ya ambata mana anna Zahabiyya, Imam Zahabi, wafaqa al-Hakima fi tasahihi. Wato babban malami Imam Zahabi yayi wa littafin al-Mustadrak wani aiki. Wani aiki yayi mai irin aikin da Albani yake, ya do littafin hadisi ya ƙara bin diddigi cewa malam idan ya ce ya inganta, shin ya inganta?
Ko kuwa nan wajen bai inganta ba? To al-Hafiz shi ya fare wa al-Mustadrak, dan haka ya bi diddigin hadisan, saboda al-Imamu al-Hakim yana daga cikin al-mutasahilina, masu sakaci wajen inganta hadisi, da shi da irin su Ibn Hibbana. Dan Allah ana ganewa, in sun ce hadisi ya inganta, malamai suka ce a ƙara bi. An gane? Da irin su Imamu Suyuti, in sun ce hadisi ya inganta suka ce a ƙara bi. An kiyaye, to Imamu Zahabi sai ya bi shi. To za a ga in ya zo za ka iya cewa wannan hadisi ya inganta, abin da Imamu al-Hakim ya faɗa daidai ne. Imamu Zahabi sai ya faɗa haka. Wani jigon sai ya ce a abin nan da ya faɗa ba daidai ba ne, bai inganta ba. Fa yakunu, malam sai ya ce haza aula, in ji malam kenan a Shek al-Ithyubi, sai ya ce wannan hadisi yanzu shi ya fi cancanta kenan, mimma akhrajahu Tirmidhi, fiye da ruwayar da Imamu Tirmidhi ya fitar, min ruwayati Ishaq bin Umar ana Aisha, wacce take da illa illa har guda biyu, ko al-inqida'i ga kuma jahala. An gane? Ruwaya al-Hakim kuma babu inqida'i, sannan kuma ba majahula bace. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya datar da mu. Saboda haka wannan hadisi sai mu inganta shi, amma da ruwaya Amratu da Aisha take cewa ita bata taba ganin Annabi yayi sallah a ƙarshen lokaci su biyu a rayuwarsa ba. To amma an ce an mata uzuri, wataƙila bata kiyaye waɗancan abubuwan ba ne. Da ta kiyaye waɗancan sai ta ce sai dai, da sai ta ce sai dai wanda mala'ika Jibrilu ya zo ya koya mar, kaga nan yayi sallah a ƙarshen lokaci. Ina fatan an gane. Sai dai wanda kuma ya zo ya tambayi Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mar lokutan sallah guda biyu, to ai nan ma yayi sallah a ƙarshen lokaci. Amma in ba wannan ba, haka kawai ihtiyaran kenan, Annabi bai taɓa yi ba. Dan Allah ana ganewa? Wannan haka ne. Al-mas'alatu thalitha, qala ash-Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce wal waqtu al-awwal min as-salati, kaga yin sallah a farkon lokaci afdalu, shehu halala. Wal waqtu al-awwal min as-salati, farkon lokaci, yin sallah a farkon lokaci afdalu, shi yafi. Wa mimma yadullu, yana daga abin da yake ƙara tabbatar mana da hakan, ala fadl awwalil waqti, akan fifikon falalar farkon lokaci, ala akhirihi, akan ƙarshen lokaci, ihtiyarun nabi, yadda Annabi ya zaɓi yin sallah a farkon lokaci. Tun daga Aisha tana gaya mana ba ta taɓa ganin Annabi ya yi sallah a ƙarshen lokaci ba. Annabi ya zaɓi duk sanda zai sallah, duk da ya gaya mana lokutan sallah guda biyu ne ko, akwai na farko akwai na ƙarshe ko, to Annabi ya zaɓi yin sallah a farkon lokaci, haka rayuwarsa gaba ɗaya ta ƙare. Wa Abi Bakrin, haka halifarsa na farko sai na Abubakar, shi ma ya zaɓi yin sallah a farkon lokaci. Wa Umara, haka halifan sayyidina Rasulullahi Sayyidina Umar, an gane, ya zaɓi yin sallah a farkon lokaci. Kai falam yakunu yakhtaruna, aiko waɗannan bayan Allah ba za su zaɓi ba illa ma huwa afdalu, ba za su zaɓi wani abu ba sai abin da shine bi falala. Tunda sayyidina Abubakar, sayyidina kai Rasulullah, sayyidina Abubakar, sayyidina Umaru sun zaɓi yin sallah a farkon lokaci, jama'a shi ya kamata mu zaɓa, dan ba za su zaɓi abin da ba shine ya fi falala ba. Walam yakunu yad'una al-fadala, ai ba zai yi su bar abin da ya fi falala ba. Inda yin sallah a ƙarshen lokaci ya fi falala, da Annabi da sahabbansa ba za su ainihin bashi ba. Tunda suka bashi, ashe lallai yin sallah a farkon lokaci shi ya fi falala. Wa kanu yusalluna, sun kasance suna yin sallah, inji Imamu Shafi'i, sahabban Annabi sun kasance suna yin sallah fi awwalil waqti, a farkon lokaci. To don haka jama'a shi ya fi falala. Duk inda kake, duk inda ka yadda kai sallah a ƙarshen lokaci, sai dai idan ya zama da uzuri. To in ya zama da uzuri a nan wajen ma baka da matsala. Ina fata an gane. Ka zaɓi abin da sayyidina Rasulullahi ya zaɓar wa kansa, da abin da sayyidina Abubakar da Umar suka zaɓar wa kansa, da sauran sabban Annabi. Qala Imamu Tirmidhi ya ce haddathana bi zalika Abul Walid al-Makki, babban ɗalibin Imamu Shafi'i da ake ce mar Abul Walid al-Makki, ni kuma shine malami na, in ji Imamu ainihin Tirmidhi, ya ce shi ya zantar da mu da wannan labari an Shafi'i, daga Imamu Shafi'i. Ai maganar Imamu Shafi'i da ya ce wal waqtul awwal min as-salati afdalu, har zuwa ƙarshe da makarantu ɗin nan. Waye ya ba mu labarin nan? Abul Walid al-Makki, shi ya ba mu wannan labari an Shafi'i, daga Imamu Shafi'i. Mun gama ma da wannan babi. Yanzu mu shiga babu ma ja fi sahwi an waqti salatul asr. Daman ƙarshen hadisi ne ƙwaya ɗaya da ya rage mana a wancan babi da malam ya koro mana hadisai da suka nuna mana falalar yin sallah a farkon lokaci. To kuma duk cikin hadisan, hadisin Abdullahi dan Masa'udu gaba ɗaya ya inganta su ma.
Mun samu waɗansu daga ciki akwai illoli, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud muttafaqun alaihi, wannan da Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito. Kuma duk magana akai, an tambayi Annabi wani lokaci ne ya fa falala na yin sallah. Annabi ya ce as-salatu fi awwal waqtiha, as-salatu ala wa awwal waqtiha. Dan Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Babu ma ja fi sawi an waqti salati al-asri, babun da ya zo akan sai dai ayi rabkanuwa ko sai dai mantuwa akan jinkirin sallar la'asar. A nan Imamu Turmuzi ya kulla wannan ainihin babi ne da cewa wanda ya yi rafkanuwa bai yi sallar la'asar ba har rana ta faɗi ko har ta kubuce, to shi yana ganin ya yi asara babba. Ya kuma wanda ba mantuwa ba ne, da gangan ya bar sallar la'asar har lokacin ta ya kubuce, kamar yadda malamai suka faɗa. Domin cewa yi babu ma ja a fi sahawi, ba ce ma yi ba, babu ma ja'a an waƙati, an gane, an ta'khir an waqati salatul asri. Babi ne da ya zo akan rabkanuwa, mantuwa, ina fatan an gane, rabkanuwa, mutum ya shagala ya rabkanuwa ya bar sallar la'asar bai yi ta akan lokaci ba. Akan fa narkon da zai kawo ma kenan, akan hadisin da zai kawo ma kenan da suke nuna mana narko akan haka. Ina fatan an gane, asara akan haka. Allah ka datar da mu. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث بن سعد عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما الذي تفوته صلاة العصر. ابن عمر ya ce kaga wanda sallar lasar take tsere masa, ta kubuce masa, bai same ta ba akan lokaci, faka annama wutira ahlahu wa ma lahu, kai ka ce yayi asara, asarar iyalansa, asarar dukiyarsa. Malam, a kwatanta, kaddara a ranka a ce yau mutum matansa, 'ya'yansa, matansa biyu ko da 'ya'yansa wajen 10, wajen 20 gaba ɗaya a ce mota ta markaɗe su sun mutu. A yanan shayin irin wannan haɗarin a duniya ko a ce ko kuma a gidansa da iyalan da matan gaba ɗaya ya ƙone. Malam, shi kaɗai ya tsira, shi kaɗai rigar da zai sa babu tana cikin gidan nan, duk dukiyarsa ta ƙone. Malam, dan Allah ya zaka kaddara jin wannan asarar? To ka rinka kaddara wannan asarar. An gane, a ce mutum sallar la'asar ta kubuce mara bai yi ta akan lokaci ba, wannan asarar ta linka waccan asarar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin dan adam ya fi tunanin abin da yake gani zahiri fiye da abin da baya gani. Amma ga yanda yanzu yake sakaci, sai mutum ya ta harkokinsa, wani sa'in ma chatting yake yi da shauransu, a kasuwanci ake da ta yi, an gane, da gangan ne. A nan kamar yadda malamai suka faɗa, Imamu Turmuzi yana kawowa ne, yana kaddarawa da rabkanuwa ne, ba ma da ganganci ba. Ya da ganganci, da ganganci ya fi tsanani kenan, ya fi haka tsanani. Allah ya kare mu. Na'am. Ka ji kamar na ce me? Ibn Umar, an jingina shi zuwa gare shi, amma hadisi ne daga Annabi. Ya ce kala Rasulullahi ko ya anin nabi, duk akwai ruwayar malam anan da ya jingina mana ita, amma ka gane nan ya kawo mana wannan lafazin na Ibn Umar, amma akwai a wata ainihin wato nusahar kala Rasulullah, gashi nan anil Auza'i an Nafi'in, an gane da kyau ko, kamar yadda ya zo, an gane an yi saɓani akan jingina shi zuwa Sayyidina Umaru da kuma jingina shi zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa qala Rasulullah shine ruwa Imam Bukhari da Imam Muslim, muttafaqun alaihi. Man fatatuhu salatu al-asri, wanda sallar lasar ta tsere masa, watan, to iya nan kuma magana ce ta Ibnu Umar, sai ka ja mata layi iya nan. An gane, ba Annabi ne ya faɗa ba, amma ya faɗe shi kamar Annabi ne ya faɗa. Annabi cewa yi man fatatu salatu al-asri fa ka'annama wutira ahlahu wa malahu. An gane, da yi man nasaba ya halatta ka ce fa ka'annama wutira ahluhu wa maluhu, dan karkaje wani ya faɗa ga ce yayi kuskure da ya halatta. Ina fata an gane, in an ce fa ka'annama wutira, an gane, ahlahu wa malahu, to ana ganin mansubi ne na biyu, mansubi na farko babu shi, an share shi. Fa ka'annama wutira huwa ahlahu wa malahu. Idan ko an ce fa ka'annama wutira ahluhu wa maluhu, to an ɗauke huwa ɗin, an gane, ya zama abin ya afka kan ainihin wato ahluhu ne wa maluhu.
Dan Allah ana ganewa? Kai ka ce dukiyarsa ce ta yi asara, kai ka ce shi ya yi asarar dukiyarsa. Ka ji bambancin fasarar. Kai ka ce dukiyarsa ce ta yi asara da iyalinsa. Kai ka ce, an gane, shi wannan mutumin da ya bari sallah ta kubuce mar ya yi asara kwatankwacin ya yi asarar iyalinsa da dukiyarsa. Anan malamai sun yi jawabi, sun tantance mana faɗin nan na Ibn Umar da ya ce man fatatu salatul asari wa fawatuha an tadkhula ash-shamsu sufratan. Ai tserewar tata shine ta tsere daidai lokacin da rana ta fara jaja jaja, an gane, ta fara yala yala za ta faɗi. To in har ta kai zuwa wannan lokacin ne, na fata an gane, shine fa ta tsere. Suka ce abin da ake nufi da tserewar, wasu kuma suka ce a ce baka same ta a jami'i ba, kamar da Ibn Battal ya faɗa. Innama arada fawataha fil jama'a, wanda sallar la'asar ta tsere ma a cikin jami'i, domin a nan asarar take. Domin sallar la'asar ita ce wacce a lokacin mala'ikun sama, mala'ikun da suka zo da asubahi da mala'ikun la'asar da za su zo su karɓi na asubahi suna haɗuwa a sallar la'asar. Da kuma kai asara ka je ba ka haɗu da waɗannan mala'ikun ba. Albarka ce haɗuwa da wannan mala'ikun, to shine asarar. Ina fata an gane. To ala ayyi halin, malamai sun tabbatar da cewa wannan magana lallai daga bakin ainihin Ibnu Umar ne, ba daga bakin Annabi ba ne, cewa tserewata a ce wai daidai lokacin da rana za ta faɗi ne ko ta kusa za ta faɗi, shine mutum ya gamu da irin wannan asara. Allah ka tsare, Allah ya ki, Allah taimake mu. Waɗansu malaman suka ce nan shi yasa Imamu Turmuzi yayi wannan babi, babun duk abin da ake magana a nan wajen, an gane, cewa ga wanda ake tunanin fahamalahu ala sahi wa ala hadha fal murad bil hadisi. Muradin nan, abin da ake nufi da hadisin nan, annahu yalhaqahu min al asafi inda muayanati thawabi liman salla ma yalhaqu man dhahaba malahu wa ahlihi. Ai a takadiri wanda yanzu ya samu rabkanuwa, bai samu dama yayi sallar la'asar akan lokacinta ba, to irin ladan da zai gani, irin bakin cikin da zai na ladan da ya tsere masa inda ya yi sallar akan jami'i, inda ya yi ta akan lokaci, to daidai yake da irin bakin cikin da wanda iyalinsa suka mutu da dukiyarsa suka tafi. Ka gwargwada wannan bakin cikin. Wani ma mutuwa yake, akwai wanda yankin jiki ya mutu, zuciyarsa tsinkewa ta yi, malam, an gane, saboda tashin hankali. A ce matansa, 'ya'yansa kakab, malam, ba ko ɗaya a rana guda, dukiyarsa kakab ta kare, yi ya yanki jiki ya faɗi, shikenan shi ma ya tafi. In Allah ya taimaka kuma ya rayu, zai rayu cikin bakin ciki. Ka kaddara wannan bakin cikin, an gane, to daidai yake ko ya linka haka, an gane, ga wanda ya yarda ya sakaci. Ina fatan an gane, sallallahu ta kubuce mar bai yi ta ba. Suka ce amma wa yuhazu minhu tanbihu, a cikin wannan hadisi an ƙara ɗaukar wata faɗakarwa ala anna asafa la'amidi, cewa bakin cikin kuma wanda ya da gangan fa, tunda nan Imamu Tirmidhi cewa yi fi sahawi, to ashe bakin cikin, an gane, wanda ya batta da gangan ashaddu, shi ya fi tsanani. Saboda me? Li ijtima'i faqd thawabi wa husul al-ismi. Saboda shi abu biyu ne, ga rashin lada, ga kuma zunubi da za a rubuta mara. A nan Imamu Tirmidhi ya ɗau wannan abin ne cewa wanda sakaci ne, wanda kai mantuwa ce, ina fa sahau ne yasa bai riska ba, malam yayi asarar waccan ladan, amma ba zunubi a kansa tunda asahi ne. Da Allah ana ganewa, rabkanuwa ce, mantuwa ce, wataƙila har sai lokaci ya shige sannan ya sami ya sallah, ya yi asarar wancan ladan daidai kwatankwacin yadda wancan bawan Allah zai asarar iyalinsa da dukiyarsa, amma ba za a rubuta masa zunubi ba. Amma wanda kuma da gangan ne fa, to shi kuma babi ne, ga kwatankwacin asarar can na takadirin bakin cikin can na asarar wancan abu da ya yi, ga kuma zunubi da za a rubuta ma. Dan Allah ana ganewa? Shine dalilin da Imamu Tirmidhi a nan wacin ya ce babu ma ja fi sahawi. Ku rinka gane karatun, an gane, an waqati salatul asr. Allah ka datar da mu. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, hadisin Ibn Umar, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Ina fata an gane, Imam Muslim ya rawaito shi, dan haka ƙarshe ne a inganci. Sannan wannan hadisi, ga kaɗan daga cikin fiqhun wannan hadisi, fawaiduhu: bayanu tashdidi fi tafawita salatul asr. Hadisin yana mana bayanin akwai tsananin narko kenan, an tsandan a tsawatar da mu, akwai tsananin narko a wajen sakaci, an gane, sallar lasar ta kubuce wa mutum. Sannan wa minha, daga cikin fiqhun wannan hadisi akwai bayani izami qadari salatul asr. Ana mana bayanin Girman alƙadari, girman darajar sallar la'asar ne a cikin sallolin nan. Malam, sallar la'asar tana da girman daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala wa mawqi'uha, da matsayinta a cikin addinin Allah. Domin me? Domin an kwatanta mana irin bala'i da ainihin wato mai barin ta kubuce mara zai gamu da shi, daidai yake da irin masifa da Allah ya jarawa mutumin da ya asarar dukiyarsa da iyalinsa baki ɗaya. Sannan hadisin yana nuna mana bayanu tazimi fi'il salati fi waqtiha, bayanin girman aiwatar da sallah akan lokaci. Shi ma nuna mana yana da falala, falala ne da shi. Domin mai wahiya khairu a'malina, sallah ita ce fiyayyen aikinmu. A duk ibadun da za mu yi bayan tauhidi babu kamar sallah. To mu ringa yin ta a farkon lokaci ya falala, saboda annabi yana cewa wa amalu, ku ringa ibada, ku ringa aiki, amma ku sani inna wa inna khaira a'malikum as-salatu, fiyayyen ayyukanku wa amalu, ku ringa aiki in ji annabi, amma ku sani fiyayyen ayyukanku as-salatu, sallah. An gane? Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ne fitar da wannan hadisi, wa Ibn Majah da isnadi mai kyau. Kuma sannan an tambayi annabi, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, a wata ruwaya afdalu ila Allah, ko wani aiki ne wanda Allah ya fi ƙauna daga cikin ayyukan ibadu? Fa qala as-salatu ala waqtiha. Yanzu muka yi hadisin ko sallah akan lokacinta, ko kuma as-salatu fi awwal waqtiha, sallah a farkon lokacinta. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi jama'a, akwai bayanin wato wulakantar da duniya da kaskantar da duniya. Wa anna qalila amalil birri, aiki kankani na alkhairi, aiki kankani na biyayya ga Allah, khairun min kathirin min ad-dunya, ya fi malam duniyan nan duk yawanta. Aiki ɗan kankani da za ka yi malam ya fi duniyan nan ma da abin da yake cikin ta wajen Allah. Domin an gaya ma yanzu sallah, sai ka ɗauka kaga sallah ya ɗan aiki ne kankani da za ka yi, minti 5 fa an gama ta akan lokaci idan an yi ta, amma ta fi dukiyar da Allah ya baka, ta fi iyalin da Allah ya baka. Domin tun da a kwatanta mana aka ce sallar lasar ta tsere ma kwatankwacin kamar iyalanka da dukiyarka gaba ɗaya kai asara ne. Da Allah mai nuna mana an wulakantar da duniya, an nuna mana kankanin aikin alheri idan ka yi, an gane, billahi ya fi ka samu duniyan nan duk yawanta. Abin da ya nuna mana hadisin kenan. Don haka fal'aqilu, ashe mai hankali, an gane, malami wanda ya san gurgudun wannan magana da aka yi, wannan hadisi da aka yi, malam zai ƙoƙarin damuwa da bakin ciki yayin da aka ce wa sallar lasar ta tsere maka, baka samu damar yin ta ba dan mantuwa ba da ganganci ba, dan mantuwa da ba da ganganci ba mala, an gane, ya kamata a zuwa ringa mata ta'aziyya. Amma yanzu ka taba jin an zuwa ne matan ta'aziyya? Amma yanzu da ya rasa motarsa, da ya rasa wani ɗansa, da an zo a taru ai taimar ta'aziyya. Amma malam cikin kuskure ko cikin mantuwa, an gane, ba fa cikin ganganci ba, cikin mantuwa ya rasa sallar la'asar, amma ba wanda zai tankamar. An samu magabata suna jajanta wa junansu,